Hanjin karfasa maganin limoniya ne. Da limoniya yana baka wahala, hanjin shi za ka nemo da yawa ka shanya. Idan ya bushe ka daka shi. Idan ya yi laushi za ka nemo wuta ka ringa zuba kana hayaƙi. Amma ka bari ya ringa shiga ta hancinka. Yana kashe limoniya yanzu yanzu. Wanda abu yana yawo a jikinka, ka duba, ka kaza, ka yi komai, ka yi aiki, ka yi meye meye yaƙi. Abun da yana yawo a jikinka kaman ƙadangare, kar ka yi wani abu guda biyu. Tarwaɗa wanda ake kiwo ko na gari ko na cikin teku, ruwa, kogi. Hanjin shi ba ƙoyin shi ba, in ka haɗa da ƙoyin shi ba zai yi ba. Hanjin shi za ka nemo da dama. Idan ka samu hanjin shi da yawa, hanjin shi da yawa, ka wanke hanjin. Akwai wani kashi kashi da abubuwa hanjin ka cire duka, sai ka shanya hanjin. Idan hanjin ya bushe, ka tabbatar hanjin ya bushe, hanjin ne za ka ƙara ɗauka ka saka a tukunya ƙarami, ka sa kayan miya a ciki ka dafa shi. Idan ya nuna sai ka ci hanjin. Mai gida, idan ka ci hanjin a daren, abun da yake yawo a jikinka sai dai in baka je bayan gida ba, kana zuwa bayan gida wannan abun zai fita. Zai saka kaman gudawa ba gudawa ba kuma ba ciwon ciki ba kumburin ciki. Za ka zubar da shi a cikin toilet. Ni ne na gaya. Wannan da muna yin shi muna karɓan kuɗaɗe da yawa. Amma yanzu nake gaya ma ɗin na ga dama ne, ba dole ba ne ya sa ni ba. Ba wai ina faɗan wa'yannan fatawoyin domin kai ka san ni ko ka zo guna ko ka ba ni kuɗinka ba ne, no. Ina faɗa domin Allah da Annabi. Kai mai tunani, kowa da abun da Allah ya ba shi. Duniyan dama wa judu wa jandal. Ina son yi bayani akan Jallalai da Janna Manzila tun da nake ban.